Da ƙarfe 9 na safe za a ɗaura aurenmu ni da Punam. Kuma kina ji na, kada na ƙara ganin ki a garin Begusarai bayan an ɗaura auren gobe. Idan na ganki zan zazzage alburushi a jikinki.
Ya gaya min cewa dalilin da yasa yake son ya yi aure yanzu shine yana so ya ceci rayuwar auren Mithilesh da Maya. Wannan shine dalilin da yasa ya ɗauki matakin nan mai tsananin gaske. Ya yanke shawarar ya yi aure na cikin dare mafi sauƙi saboda kawai ya ceci rayuwar kowa. Kuma saboda haka, ya yi wannan ne gaba ɗaya saboda a kore ta a garin Begusarai har abada. Sannu da zuwa, na yi farin ciki da zuwanka nan. Na yi magana da mama game da wannan maganar da Lakan ya ɗauki wannan matakin mai tsanani. Da fatan za ku yanke hukuncin da ya dace.
Kar ki damu, zan tabbatar da cewa na yi haka. Zai zama misali ne, babban misali ne ga mutanen Begusarai. Amma zai koya ma darasi kai Bushan. Ba ruwana da wani irin hukunci ne wannan, ni ba zan ɗauki nauyin hukuncin nan ni kaɗai ba. Lakan shi ne zai ɗauki nauyin hukuncin.
Baba, na yi abin da ya dace lokacin da baka nan. Tunda yanzu ka dawo, me ya kamata mu yi game da Lakan?
Dole ne sai na ɗauki tsatsauran mataki. Zan je in dawo, sabida ina da.
Kafin ka yanke hukunci sai ka sanar da ni. Hakan yana da muhimmanci.
Ya abun bauta, me yasa ka turo ni cikin dangin mahaukata? Gabaki ɗayansu kowanne yana da saurin yin fushi, suna ƙoƙarin nuna wa junansu jarumta. Amma ta yaya zan iya nuna musu cewa babu wani abu da zai taɓa faruwa, saboda Lakan da tawagarsa ba za su taɓa zuwa ba. Saboda Lakan zai yi bacci har na tsawon kwanaki 2, ba zai taɓa tashi ba kwata-kwata. Zai ta yin bacci fa, ba wanda zai san abin da ya faru da shi.
A cikin danginmu babu wanda suka taɓa yin sa'insa sama da shekaru 25. Amma yanzu ‘yan uwa biyu sun yi shirin kashe junansu. Ni ban damu da waye ya nasara ba.
Dole ne daga ƙarshe ni ne na zan rasa. Dukkansu suna buƙatar darasi, zan tabbatar da cewa.
Ba za ka hukunta su ba, Fulan. Ni ce zan faɗi abin da ya kamata a yi. Kada ka kuskura ka ce wani abu akan wannan lamarin.
Amma mama, babban faɗa suke ƙoƙarin yi. Idan ban yi ƙoƙarin yin wani abu ba, dole ne wataran wani zai rasa ransa a cikinsu. Ya ɗauke ni shekaru kafin na samu wannan daraja, idan na bar su gaba ɗaya za su lalata min ita. Idan ni ban tsawatar musu ba, to waye zai tsawatar?
Na sani. Wanda zai zama shine magajin Begusarai zai kula da wannan lamarin.
Wanda zai karɓi mulkin Begusarai?
Na daɗe ina tunanin haka. Na daɗe ina tunanin wa za mu sa ya zama magajin garin.
Haka ne mama. Ni ma na daɗe ina son yin hakan. Amma ina mai tabbatar miki cewa aikin nan yana da matuƙar wahala.
Ka yi godiya ga abin bauta, abin ya zama mai sauƙi a gare ka. Ka yi tunanin hakan. Wannan ba rikici ba ne. Lokaci yana baka dama ne. Ka dinga fahimtar abin da nake faɗa.
To yanzu kina nufin cewa?
Ina nufin ka dinga ɗaukar abubuwa bisa sauƙi, Plan. Ka tsaya ka gani mana. Kai yanzu a tunanin Kalakan zai iya sarrafa fushinsa ne?
Sai na kashe ki yanzu nan kuma a nan gurin.
Ko kuma shi Mitilash ɗin ne kake tunanin zai saukar da nasa fushin? Ko kuma Buriyam ne zai yi wani abu a ciki? Har da yake cewa zai sasanta 'yan uwa guda biyun.
Gashi nan baba, sun sake zama abokan juna.
Kana buƙatar ka yi haƙuri kafin ka fahimci komai a yanzu. Amma yau ka tada fushinka kuma ka ce kana so ka fahimta? Shi isa kaga yanzu na yi tunanin cewa wane ne zai zama magajin garin Begusarai?
Sai wani tada hankalinsu suke kuma babu dalili, babu wata tawaga aure da za su zo, sannan ba za a yi auren ba, saboda ango yana can yana bacci. Ya kamata na faɗa wa Punam wannan ƙayataccen labarin mai daɗi. Eh, barka da safiya Lakan. Na tabbata. Eh, ku hanzarta. Lakan ya kira ni yanzu. Za su zo da tawaga aurensa nan ba da jimawa ba. Zan duba yadda shirye-shiryen yake tafiya. Ki tabbata kin shirya Punam kafin na zo. Lakan yana kan hanya zuwa nan yanzu? Amma na tabbata ya sha barasa fa.
Lakan, na rantse maka ban san komai ba.
Gabaki ɗayan ku kun san aure zan yi gobe, amma me yasa kuka bari na sha giya? Eh? Ku faɗa mana.
Yallaɓai, mu ba mu da hakkin da za mu iya hana ka shan giya da kai da Priyam.
To me yasa kuka bari na sha da ni da Priyam? Ina Priyam ɗin yake ne?
Ya abin bauta, kai baka sani ba. Priyam yana da juriyar da zai iya tsaya ko da ya sha barasa.
Dama haka ne?
Taimako, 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 jama'a, taimake ni. Ka taimaka ka kashe ni, ni fa bana so a kashe ni, ka taimaka. Ni da ko aure ban yi ba, ka taimaka ka kashe ni.
Ni ma fa ban yi auren nan ba kuma gashi na so in ga garin mun bai yalla bai ka haƙuri.
Taimako, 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 a taimaka, a taimaka, a taimaka, jama'a, a taimako, taimako.
Wawayen banza. Sai yanzu na gane me yake faruwa a nan. Na fahimci komai. Na gane Priyom ya bugar da ni ne kuma yana sane. Saboda ka a ɗaura aurenmu da Punam a yau. Saboda baya son ni da Mithilesh mu ci gaba da yin faɗa. Ƙarfe 8 yanzu. Yanzu zan je in shirya saboda in je gidan su Punam ƙarfe 9. Zan kasance da tawagata nan da ƙarfe 9. Bindiya kuma za ta yi rawa. Daga nan kuma nan da ƙarfe 10 za ta bar garin Begusarai. Ko da abin bauta ma zai sa baki ni ba zan batta ba. Abin bauta ma bai isa ya hana ni fitar da Bindiya daga garin Begusarai ba.
Barka da Priyom!
Lakan ya buge mu, Lakan ya buge mu, ya buge mu, har ma ya harbi kuma yana hanyar zuwa yanzu.
Lakan ya tashi kuma ya aibo tawaga yana zuwa.
Ya yi ƙoƙarin harbin mu amma alburushim san ba su same mu ba. Mun tsere masa ne yanzu ma hina muka gudo gare ka. Da yanzu ba mu ba sai dai fatalwan mu.
Ya ma kira ka da mayaudari kuma yana da shakka a kanka.
Ya yi barazana ma ya ce zai yi maganin ka.
Amma ta yaya iya tashi? Na bashi barasa ya sha sosai domin ya yi bacci na tsawon kwanaki 2.
Shi kenan shirinka ya rushe yanzu ya kake so mu yi?
Ya abin bauta yanzu ba wanda zai iya hana Lakan zuwa bikinsa. Dole ne sai ya zo.
A wannan karan ma na ga alama ba wanda ya sai hana Mithilesh ya harbi. ‘Yan uwa biyu za su kashe kansu.
Yana miki zafi ne, Funan?
Na je makarantarku, me yasa kika dawo ne? Ki bani amsa mana ko so kike na hawo?
Ɗaya daga cikin ɗaliban ne ya mutu saboda cizon sauro. Shi yasa shugaban makaranta ya bamu damar tafiya gida da wuri. Tunda kowa ya tafi shi yasa ni ma na yanke shawarar ni ma na tafi gida.
Amma kin san cewa ni nake ɗauko ki daga makaranta ko? Ai da kin tsaya kin jira ni a gurin. To me yasa kika dawo? Ki faɗo daga saman kawai.
Lakan? Me yasa za ka yi haka?
Ki tsalle mana. Ki tsalle man.
Akwai zafi fa.
Gaskiya Lakan mahaukacin mutum ne. Bari mu gani.
A'a, kar ki taɓa min shi.
Dole ne ya miki ciwo fa, yana miki zafi sosai.
A'a, ina lafiya.
Sai na gaya wa baba abin da Lakan ya aikata miki.
A'a, ina roƙon ki kada ki min haka. Kada ki faɗa kwa wannan maganar.
Kina da raunin zuciya. Kuma ke mai haƙuri ce sosai.
Mahaifiyata ta ce min idan har ina yin haƙuri, to tabbas wa'yansu abubuwa masu alkhairi za su faru da ni. Za ki gani komai zai daidai a gare ni. Ki tsaya ki gani. Komai bai dace ba yanzu duk shirme ne.
Wannan abin duk shirme ne. Wannan abin samsam bai yi ba. Dukanku ku tsaya da abin da kuke yi. Ku yi tunani mana mai kyau, ko dukanmu mun zama mahaukata ne. Ku duba halin da muke ciki.
Guddi, ki daina wannan magana.
Ku je ku taimake ta. Ga Punam ta kamu da zazzaɓi mai tsanani. Ba za ta iya zama da ƙafafunta ba. Me yake faruwa ne? Ya za a ce dole sai an mata auren dole? Me yasa za a yi haka? Me yasa ita Funan a koda yaushe ake barinta take shan wahala? Ku gaya min. Ya za a ce ku bar wa'innan abubuwan duka su dinga faruwa ne?
Ɗanka yana da girman kai, amma ina yafe mai ne saboda ƙanina ne shi. A kowane lokaci ina ƙoƙarin yafe mai saboda shi ɗin ƙaramin ƙanina ne. Ya yi jayayya da baba a lokacin da ya daki waɗancan yaran na makarantar Saponam.
Ni na yi tunani gaskiya ba na son matar da zan aura ta ƙara zuwa makaranta.
Kuma ya yi min rashin ɗa'a kwanakin baya a kan titi. Ya ɗaga hannu a kaina, amma duk da haka na rungume shi na yafe mai. Amma wannan babban kuskure yake aikatawa. Wannan lamari ne na rayuwar Ponam. Kuma lamari ne na mutuncin danginmu. Ba za mu zuba mai ido ya abin da yake so ba. Ina sanar da kai wannan ne kawai. Idan har Lakan ya zo da tawagar aurensa nan, to sai na harbe shi.
Ya ishe ka haka, Mitilash. Saboda kawai na yi shiru, baya nufin za ka faɗi komai. Duk wani shirmanka da za ka faɗa. Kana ji? Ka ce shi Lakan baya girmama manyansa, amma kai kana aikata irin abin da yake yi. To idan Lakan yana da fushi kuma yana so ya aure da shi da Punam, to kai shi ne kake so ka bar karuwan nan ta zauna a garin Begusarai saboda girman kanka. To don haka kai ma ka daina yi wa wasu kallon ba su da da'a. Saboda haka kai ma ba ka nuna mana wata girmamawa. Wannan ba shi ne abin da ka koya daga mahaifinka ba. Ka koyi abu daga gare shi. Kullum shi kula yake da waɗanda suke ƙarƙashinsa. Amma kai?
Ni ba mahaifina ba ne. Da farko bani da haƙuri kamar babana. Na biyu kuma, ban damu da abin da kake tunani a kaina ba, mai kyau ko mara kyau. Amma ina gaya maka, rashin kyautatawa ba za ta wanke laifin Lakan ba. Don haka ka tuna cewa har sai babana ya yanke hukunci, abubuwa za su ci gaba da tafiya kamar yadda na tsara. Bari in maimaita ma, idan Lakan ya zo tare da tawagar aure, to ba zai koma a raye ba. Kawu, yanzu abin ya rage naka. Kai yanzu ka yanke hukunci. Wa za ka goyi baya a lokacin da aka fara harbe-harbe? Za ka tsaya ne tare da babban ɗan uwanka ko kuma ɗanka?
Duk kuna cikin shiri? Ba ni bindiga ta nima. Ka yi hauka ne? Miƙo min bindigan nan.
A'a, ba zan bayar ba.
Ka dakatar da wannan shirman naka.
A'a, ba zan bari ba, kuma ba zan bari ka harbi Lakan ba.
Priyam, wannan shine karo na ƙarshe da zan tambaye ka ka dawo min da ita.
Ina gaya maka kafin ka harbi Lakan sai ka mun alƙawari. Oh.
Me yasa za ka yi jayayya da ni? Hakan yana nuni da cewa ka koyi wani abu daga Lakan. Ina yin duk wani abu ne da ya dace domin ahalinmu. Zan iya mutuwa domin kare mutuncinmu. Lakan ma yana yin haka. Domin na san ni ne mafi ƙarfi kuma ni ne zan yi rinjaye. Ya kamata a ce Lakan kake ba wannan shawarar. A madadin ka zo ka same ni kana yi min waɗannan maganganun. Mazaban nan!
Mitilesh, ina roƙonka ka taimaka ka tsaye da wannan shirman. Lakan ɗan uwanka ne, ka tuna shi ƙarami ne a kanka. Na yarda da cewa ya yi kuskure, amma ka taimaka ka yafe masa. Na yi alkawarin zan yi magana da shi.
Mun wuce wannan matakin da za a ce magana za a yi da shi. Na sha yafe mai sau da dama saboda shi ɗin ƙaramin ɗan uwana ne, kuma ina yin ƙoƙari domin kare shi a duk lokacin da ya wauta. Amma komai ya ƙare yau, idan har wani ya yi ƙoƙarin tsokanar mu, muna sa shi ladama. Bace min daga nan.
Babu wanda za a yi sulhu da shi, za mu rasa komai. Me haka yake faruwa? Na yi ƙoƙarin roƙonka da ƙasƙantar da kaina, amma duka ya zama a banza, babu wanda yake damuwa da abin da nake faɗa. Ni ma kuma yanzu ina gaya muku na daina. Dakatar da ku, ku je ku kashe kanku. Kowa babu abin da yake so illa kawai sai dai ya yi harbi. Bai damu ba zai kashe wani ko kuma shi za a kashe sa.
Yallaɓai, dukan mu mun shirya.
Na ji an ce Mitilesh yana can yana sauraron zuwanmu, kuma shi ya shirya yin kisa ne. Mu ma ya kamata mu shirya da kyau.
Mun shirya, ranka ya daɗe.
Gaba ɗaya rayuwata ta ƙare ne a bayansa da bindiga. Amma yau ni da shi za mu kasance saɓanin haka.
Ka saurare ni, ka buɗe ƙofar nan ina gaya ma.
Ku taimaka ku buɗe ƙofa kafin Lakan da Mithilesh su fara kashe junansu. Ku taimaka ka buɗe.
Mama, ba zan iya magana da kowa game da wannan ba sai dai ke. Maganar gaskiya ita ce, ina jin tsoro. Ina jin cewa mun dogara akan waye za mu ba wa jagorancin Begusarai ko da zuwa nan gaba. To idan har babu ɗaya daga cikinsu da ya wuce wannan jarabawa, to tabbas za su kashe junansu. Kuma ta haka ba zan iya zaɓar ɗaya daga cikin wanda zai mulki wannan garin na Begusarai ba, mama.
Din na rufe ko'ina, har sai waɗannan takur ɗin sun huce daga faɗan da suke yi, har sai na tabbatar da cewa babu wanda zai shiga ko kuma ya fita ta wannan ƙofa. Hakan zai sa mu zauna cikin kwanciyar hankali.
Kike na da matsala, Bindiya, tunanin ki rufe ƙofar nan da kika zai hana mutanen nan shigowa ɗakin nan? Kar ki manta, su takur ɗin garin Begusarai ne, babu wanda zai hana su kutsen duk inda za su shiga, kin gane?
To ni yanzu ya zan yi? Ta ya zan ceci kaina? Kai kaɗai ne wanda zaka iya taimaka min. Ni ina so ka taimaka min, ka taimake ni mana.
Sai ki ji, sai ki ji, gaya min wani abu. Me ke faruwa idan wuta ta tashi?
Me kake nufi? Idan ka ga wuta ta tashi, mutane ƙoƙari suke su guje mata.
Lissafi mai kyau shine abin da nake ta ƙoƙarin gaya miki, ke ma ki yi shi tun a baya. Kin gane?
Kai ka ƙara min bayani, ni ban gane ba.
Ina nufin ki kalli can gurin.
Ka karya tagar.
A'a, ban karya ta ba, kawai dai na yi mata 'yan dabaru ne. Na yi haka ne da dalili, saboda ba mu da lokaci, kin ga ya zama dole ne sai mun yi haka.
To shikenan, mu yi ƙoƙarin yin haka. Za mu dawo idan abubuwan sun riga sun wuce. Wayyo, daga ina wannan ya fito?
Ina ganin dai ka mance da dokokin farko na masarautar nan. Kai mai sarki na farko, kuma kai ɗin uba ne. Amma za ka yarda da cewa Bindiya ita ce silar faruwar wannan masifar? Ka yi kuskure. Suna faɗa ne don su samu haƙƙinsu, kuma duka su biyu suna da girman kai. Ka yi tunanin me zai faru in ka ce za ka hana su yau. Za su sake fita yaƙi ne. A koda yaushe suna neman ɗan ƙanƙanin abu ne. A'a, Fulan, a'a. Idan ƙaddararmu ta zo cewa ‘ya'yanmu su za su kashe junansu, to hakan ita ce ƙaddararmu. Zaman addu'a kawai za mu yi lokaci ɗaya. Ni ka gani ba na son yin rayuwa a cikin damuwa ne. Ni ban san me zai faru da su gobe ba. Idan ƙaddararsu ita ce zaman lafiya, to dole su yi. Ya zama dole su tabbatar da hakan akan kansu. Wanda ya fara dakatar da wannan yaƙin kuma ya yarda a yi zaman lafiya, to shi ne zai zama sabon sarki a garin Begusarai.
Lakan ne ya zo tare da tawaga aure. Ta yaya Mithilesh zai so ya harbe ɗan uwansa guda ɗaya? Wayo ni, babu wanda zai yi magana ne?
Na yi tunanin zan yi wani abu domin kashe wannan ahalin Takur ɗin, amma su da kansu yanzu suke niyyar kashe kansu.
Ya abin bauta. Oh. Suna nuna mu da bindiga, mu koma kafin wannan ya zama aikinmu na ƙarshe. Mu koma. Mu koma na ce muku. Kai, mu gudu na ce mana. Kai, mu fece, mu fece na ce mana, mu fece. Mu fara!
Wancan Manjita ne.
Na tuna, Manjita ne ya koya wa waɗannan mutanen harbi da bindiga, to ta yaya ma za su yi ƙoƙarin harbin sa yanzu?
Duk wanda ya kai hari ga Manjita to ya yi ƙoƙarin tada hankalin Polan Takur ne. Wow! Wannan babban labari ne. Bara mu gani. Yaya Mithilesh zai yi ba tare da goyon bayan mutanensa ba?
Matsorata kawai. Karnuka ma za su kasance masu aminci fiye da kuɗin nan wawaye. Shi zaki baya buƙatar damisa domin farauta. Ni kaɗai ma na ishe su, zan iya dakatar da su. Kuma tsamin daga nan gurin, shashashu kawai.
Ki yi haƙuri, ki mun afuwa mama. Ba zan iya zama a nan ban yi komai a kai ba. Ya kamata in je in tsaye da su.
Lakan!
Ku dakata!
Kowa ya saurare ni! Wacce kuka kasance kuna yaƙi a kanta? Ta gudu daga cikin garin Begusarai. Eh, abin da na faɗa daidai ne, Bindiya ta gudu daga Begusarai. Me kuke kallo haka kuma? Ki saurare ni kaka. Bindiya ta tsere da kuɗaɗenki, ta gudan miki da miliyoyin kuɗaɗe, ta gudu ta bar nan garin. Kai ku taron masu bindiga, ku daina kallo na, maza ku je ku nemo Bindiya. Kuna ji na? Bindiya ta samu ƙarfin gwiwa kuma ta yi mana sada, ta tsere daga gare mu. Bindiya ta mai da mu shashashu, ta tsere mana da dukiyoyinmu, ku kuma kun tsaya a nan, me kuke jira ne? Ku je ku nemo ta. Ku je na ce.
Kana ganin me yake faruwa? Firiyam ya kawar da dalilin yin faɗan. Bindigogin Lakan da Mitilash akwai hasashe. Amma yanzu ba su da dalilin da za su yi harbi. Fulam Takur, Ka gani? Ka ce da mutanen Begusarai barka. Priyam Takur.
Priyom, ta yaya aka yi ka gano cewa Bindiya ta gudu? Ta ina ta ware?
Na kasance tare da Priya ne a gefen kogi. A wannan gurin muna zaune. Sai na ga Bindiya tare da Gunguru sun gudu akan kwale-kwale. Har ma sun ɗauki jakar kuɗin kaka. Ina tsammanin aƙalla ta ɗauki miliyoyi.
Faɗa min, me yasa baka dakatar da ita ba a lokacin da kaka tana guduwa da kuɗinmu? Sai ka zo kake gaya mana?
Ta yaya zan iya hana ta? Tana cikin kwale-kwale ne fa. Kuma kai ma sanin kanka ne kogi ya ƙara zurfi a kwanakin nan.
Priyom, daga lokacin da ka daina ɓata lokacinka wajen bin mata, to daga nan za ka samu abubuwan yi masu kyau. Ka sani babanmu har yanzu yana iya tsallake wannan kogin.
Ba zan iya gwada kaina da babanmu ba. Da dukkanmu mun yi kamar shi, da wannan ranar ba ta zo ba.
Za ka yi min wa'azi ne? Eh?
Ka daina magana a kaina, faɗi abin da za a yanzu dai. Karuwar da kake shirin harbe ɗan uwanka a kanta to ta tsere daga nan, ta fece. To yanzu yaya za a yi? Har yanzu kana shirin harbe Lakan? Manta kawai, bai kamata na irin wannan tambayar ba ma. Ban ga wani dalili na yin faɗa ba, bayan dalilin yin faɗan ya fece.
Harya! Bima!
Yallaɓai.
Ku nemo Bindiya a kowane irin hali, a raye ko a mace.
To.
Lakan dakata, wacce a dalilinta ka tsara wannan wasan kwaikwayon? To ta fece daga garin Begusarai. Faɗa min yanzu me kake shirin yi ne? Me za ka faɗa wa mutane dangane da soke aurenka? Idan kai wani abu kamar baka da wayo. Don haka dole ne sai na baka shawara, ka gane? To haka ya kasance. Maza ka je ka gaya wa mutane cewa an soke bikin aurenka sakamakon amaryarka tana rashin lafiya saboda ta tsaya a ƙarƙashin ruwa mai sanyi. Wannan kawai shine abin da za ka iya gaya. Mutane su yarda da kai cewa gaskiya ka faɗa musu.
To ni Fulan Takur, na yi tunanin soke wannan auren. Punam da Lakan babu wani abu a tsakaninsu daga yau ɗin nan.
Bindiya, abin da kike faɗa min mai sauƙi ne a magana, amma a aikace kuma yana da wahala.
Ina buƙatar goyon bayan ka, ka gaya min me zan yi. Zan tabbatar na yi abu cikin tsari. Ya tsarin zai kasance? Na gaya ma shirin zai tafi daidai da yadda ka tsara shi.